Barakatuh.
Sunan malamin?
Sunana Umaru Aliyu.
Ok. Gashi an gabatar da huɗubar sallan Juma'a. Menene wannan huɗubar sallan Juma'a take bayani a kai?
Huɗuba tana magana akan na farko, bayan gode wa Allah da yin salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ja hankalin mutane game da tsoron Allah. Da baya kuma sai dawo ya kawo ɓangaren abin da ya shafi haƙƙin sika, kamar sakin aure da riƙawa, shine aka yi inzari akan shi. Shine aka ce mutum ya riƙa aure, in ya yi aure ya riƙe shi. Ba a wasa da saki, musamman cewa na sake saki uku. Ba a wasa da shi saboda Annabi ya hana, Allah ya hana, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi. To ba a son a yi shi, in mutum kuma ya yi shi ya keta shari'a. Har mai huɗuban a cikin huɗuban shi ya ce na farko in mutum ya yi shi inda aka kuskure, Allah ba zai kawo mutum, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In kuma ba akan kuskure na mutum ya roƙi Allah gafara. Sannan kuma in mutum ya yi shi kuma da gangan ya saɓa ma Allah da Annabi, kuma duk wanda ya saɓa ma Allah da Annabi kuma ya ridda, ya zama kafiri. Allah ya tsare mu da kafirci. Shine abin da ya kira mutane gabi da sai kuma ya ɗan tsara abubuwan da kamar wanda ya zama fasiki saboda dalilin kaza, ya sake uku saboda kaza Allah ya hana ya yi, ya kai tun na ɗaya har na biyu har na 10. Duk abubuwan da ya hana, abin da Allah ya ce ka a yi, ka a yi, abin da Allah ya ce a yi shi za a bi a riƙe aure.
Amma wani irin tsokaci za ka yi ga mutane da suke yin aure suna sakin matansu a kai, duk da gashi huɗuban ta bayani akan aure?
A yi huɗu, a yi aure, aure dai sunna ne na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ana so in a yi aure a riƙe. Amana ne, sai an tara ƴan uwa ɓangaren uba da ɓangaren uwa da ɓangaren abokai na ɓangaren ƙawaye na ita amarya, sai an haɗu gaba ɗaya a ce ga kaza, ga dokokin aure. Kun sai da a ce mutane sun sai da kai ma ka karɓa namiji ka ce to amana ne tsakanin ka da Allah. In ka saba Allah zai abin da ya mutum abin nan azaba. Saboda abubuwa ne waɗanda dole mutum ya riƙe tunda alƙawali ne, innal ahada kana mas'ula. Yawwa.
Amma akwai mutane da suke yin auren mutu'a, mene za ka yi jan hankali gare su?
Auren mutu'a, gaskiya abin da muka ji malamai suna cewa game da auren mutu'a, babu ta. Babu auren mutu'a. Sai dai wasu malamai sun ce da mutum ya je, kamar mutum za a tura shi ƙasashen waje ya je ya yi course, zai shekara 3 ko 4 haka, ko kuma wani aiki ya kai shi can, da ya zauna can ya yi zina sai zinaci da mata, gwanda ya auren mutu'a ya fi sauƙi. Ko da ma Allah ya hana shi, an hasari ta hana, gwanda shi da yin zina. Mun ji malaman sun gaya mana haka.
Akramakallah, ban sani ko akwai wani jan hankali da kai ga matasa da suke buƙatar su yi aure ba su da ikon yin auren.
Kwarai, ina kira ga 'yan uwana matasa game da abin da ya shafi aure, zaman da suke haka abin baya yi. Mutum ya je ya samu sana'an da ya riƙe, saboda mace ba ka zo ka ɗauko ta ka kawo ta gidanka ka ajiye ta ba abinci. Ka samu sana'an da kake ko kuma ka samu aikin da kake, ko aikin gwamnati ko wani aikin ƙarfi ya fi. Akwai wani wanda ya zo wajen bayan an yi sallah, an yi sallah an ƙare. Annabi yana ba mutane hannu, sai ya bashi hannu, sai ya ji hannunsa da kaushi. Sanu shi, Annabi ya ce, "Me sana'a ka?" Ya ce, "Wallahi ina sai da itace ne, in je daji in je in saro itace in zo in sai su in ci da matata." Annabi ya ce, "Inda ina da ƴa da na baka aure." To sai ka ga yara ga sunan suna zazzaune kawai ba aiki, kawai ai a samu kuɗi haka, abin kuma ba zai yi ba. Don Allah ina kira ga ƴan uwana musulmi matasa, har ma ba matasa ba, da zawara ma su ma zaman da suke suna yawace yawace sai da talle talle da abubuwan abin baya yi. A samu aure ko da irin abubuwan da aka kallafa ma kanmu yanzu, sana'a za a ce sadaki sai an ba 150,000, 100. Sadaki daga an wuce aƙallu sadaki shikenan a biya a zauna zaman lafiya ake so, ba yawan kuɗi ba. Yawwa, shi ne nake kira don Allah yara a yi ƙoƙari a nemi sana'a kuma a yi karatu.
To, jazakallahu khairan.